Ke su.
Saki?
Eh.
Kamar yaya?
Aure zan canja ne.
Kai me isa ba amana ba alƙawari a abinka?
Eh.
A zaman taron ka ba alƙawari.
Ban gane ba alƙawari ba.
Ya muna zaune da bayan Allah nan lafiya yau rana da daddaren nan ka ce wani maganar saki.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ke.
Saki ba hujja?
Ke ki hankali fa.
Allah ma da ya halicci saki baya son aikata shi.
Allah sarki.
Malam me yasa kake abu kake shari'a karan tsaye ne? Eh?
Allah sarki, ban gane karan tsaye ba.
Karan tsaye kake wa shari'a.
Allah ya horan kuɗin kuma ya bani dama kuma ba zan yi aure yadda nake so ba.
Yanzu me laifin, me hujja ka ta saki?
Kawai dai sun gama kwan.
Sun gama kwai.
Eh, ko ka je ka siya ko ka je gona, gidan gona ya aiki a suke suna gama kwai kawai su ake a sake wayansu bare mai kuɗi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ah.
Da bakinka ka ji tsoron Allah.
Eh.
Ka ji tsoron Allah.
Ki hankali kar abin da na gaya musu ya gangaro kanki.
Da me? Na ka daɗe baka gangaro da shi ba, jefo shi zan karɓa. Maza jefo shi zan karɓa.
Gaskiya ya ke kaɗai kika zama ciwon ido a cikin gidan nan.
Kwarai kuwa. Banza cikin gidan wofi.
Ki daina kuka kar ki ba da mu. Takarda a gurin wannan yanda kika san ya kalli bango haka yake gani.
Ni mace abin da na ɗauki mace ni hula in ta dauɗa in ajiye in ɗauki wata in saka.
Kwarai kuwa.
Kurum.
To a baya gaban ba baya ake gudu saboda zuri'a.
Kuɗi Allah kuɗi.
Yau kuɗin da baka sanya za ka yi ka ci ba?
Kuɗi.
Baka taɓa barin garin nan ka tafi yawon buɗe ido ba?
Yara na da suke shaguna suke ciniki Allah ya bunƙasa su ya sa sun samu kuɗi su ma suna yanzu Abba sarkin Kano ma shi ke ba shi kayan doki.
To, na ji.
Ina tabbatar miki sarkin Gwaran da sarki Dutse kai shi ke ba shi kayan doki.
Kai kuma wa yake baka kayan mata?
Allah
Mai ado da gwado.
Allah ne ke bani.
Ki daina kuka, ki daina ɓacin rai.
Ki idan ba kuka ba in inda zaki idan Hema Malini zaki koma na sake ki.
Allah ya saka musu.
Ke ba ki kukan ba ku? Wannan da farko ta zo karɓar musulunci a hannun wannan sai an shirya. Kin ga idan nan marau kamar
Ko kunya ba ka ji. Yanzu wace hujja zaka bayar ta sakin bayan Allah nan?
ki duba wai Allah nan.
Mai gida muna zaune da su lafiya.
Ki duba wai Allah nan ido kamar an so ya kiɗa ta yi kukan ma.
Kuma da kaga cewar muna haɗin kai, muna fitina kullum.
Ki hankali kar abin na ce da ne masa ba.
Tafa min a hannu na rubuta ta in tafi da ita.
Dama miki.
Allah rubuta.
To shikenan.
Yau ni shakka nake saki wani iri kuma.
To shikenan.
Nawa ka auro a gabana ka saki?
Kin san da ban da kyau. Kin san da ban da kyau.
Oh, ko kai wanka, oh. Oh.
Wallahi kin san da ban da kyau.
To, ido ko gezau.
Ido sai ka sai idan mayya ba. Ta ki kuka.
Oh, Allah ya shirye ka. Shirin jigida.
Allah ya shirye mu dai. Yi a shirye mu dai.
A shirin jigida mai gida.
Allah dai shirye mu dai.
Wallahi ka zama tsohon itori.
Saude. To, ni zan fita. Za mu zagaya mu gani kuma abin da Allah zai yi.
Mai gida, ni fa akwai abin da yake damuna yanzu, zancen maganar yaran nan dai, zancen auren nan babu canji, haka za a yi wannan auren a haka? Ba kwa tunanin mutane za su zarge mu?
Ni kamar yaya?
Kamar haka.
Eh, kamar haka yaya zarge mu akan me? Haki. Dan Allah da Annabi Saude, ni abin da nake so ki fahimta. Wannan ba fa wani al'amari ba ne, Allah da abin da Allah ya shirya fa shi ake yi. Ko baki san wannan ba ne? Yaran nan ita a tunamu muka haife ta. Ko ba haka ba? Abida amana ce a wajen mu. To shikenan, tunda bawan Allah nan ya ji ya gani ya ce yana so duk zai aure su gaba ɗaya. Su ma kuma sun yarda sun ce za su iya tsayawa su zauna da shi su aure shi. To kuma sai me? Ai sai mu addu'a kawai.
To malam, amma akwai abin da nake hangowa. Ba ka tunanin zaman su yadda zai kasance?
Ni ko Saude kina ban mamaki. Shi yasa wani lokaci in na jikin tsaye da ni kina magana ƙasa ƙasa to na san ki shirya tsiya. Haba.
Ba tsiya ba ne dama, tun can ka san yadda suke, ba shirye suke ba malam.
Don Allah saurara, don Allah saurara. Abin da nake so da ke ki gane. Yaran nan tsakaninmu da su a matsayinmu na iyayensu nasiha. Ko ba haka ba? Nasiha ce kurin ta kamata a ce muna yi musu. Ko ba haka ba? Idan suka je gidan suka zauna, kan su tafi daga nan mu zauna da su, mu musu nasiha, mu musu addu'a, mu ja musu kunne su je su zauna lafiya. In wani abu ya faru kuma can din ma an ji nasiha ce za a yi musu. Da haka abin da ke so da ke, ki kwantar da hankalinki. Ko ni bana gari bana nan wani abu ya faru a can, to ki je ki same su ki musu nasiha a can ki musu faɗa. Ke bari in gaya miki wani abu. In ta kama fa yaran nan ma fa ni in je fa in sa ƙarfi na ma in maganin su, zan iya zuwa in je in yi dan dai su zauna lafiya. Ke dai ki addu'a. Ko ba haka ba?
Ai duk rigima ba wace ce mai rigima? Abida ta fi a tuna hankali. Ba a tuna ba ce mai rigima? To menene ne mun yi musu nasiha, mu ja musu kunne, mu yi musu addu'a kuma Allah ba da zama lafiya. Shikenan. Shikenan. A'a. Sai da hankalinki.
Allah ya kiyaye.
Yaro, haye ba yaro ba. Na yi. Wata tafi wata a kyawu, wata tafi wata a tsaf.
Ke, ya za a yi ki riƙa taka ni haka? Ya za a yi ki dinga taka ni ina zaune kawai ki wuce ki taka na? Wannan reni ne.
Yo kuma reni na nawa? Ai idan babba ya riga ya da girmansa, yaro takawa yake. Daga cin arziki daga zuwa gidanmu, sai ki ga mijina ki ce kina so? To ai ya kamata ki kai kasuwa domin ke ba irin kalan mijin da ya kamata a ce ke ni mijina zaki aura ba.
To ai gani ya ba auki a gurin ki, shi yasa ya dawo nan.
A ina? A ina? A ina?
Ai macen da ta isa ita take ƙwace.
Ai ya kamata ko ki nemi guri domin wallahi
Bari ki sake taka ni ki gani.
Kai, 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 me haka? Me haka? Me haka?
Duk ba akan wani abu ba ne, akan Alhaji take kishi, kuma diri ya gani na ƙwace shi. Ba ki isa ki komai ba.
Ku yanzu ba kwa jin magana ba Alhaji ya hana ku wannan rigimar da kuke yi ba?
Ke ko kunya ma ba kiya ji?
Ce.
Ai ba za ta ji ba ce.
A?
Kenan ba zan yadda ba umma, ki ga yanda ta jiƙa ni.
Ya, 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 ya haƙuri, mu je, mu je, ya haƙuri.
Figaggiya, da me yasa zai ganki ya so ni?
Ya haƙuri.
Ai na fi ki komai ne shi yasa ya so ni.
Zauna.
Wallahi umma in ba sai na mata duka ba.
Ya haƙuri.
Mai aure saki babu ilimi wurin shi. Mai aure saki babu nutsuwa wurin shi. Ka auri wancan kuma kai ka saki wancan. Mai arziki yake, mai dukiya yake, mai aure saki, mai aure saki, mai aure saki. Wankan tsarki lallai ko bai iya shi ba, ba shi jiran aure sai dai shi ya jira shi. Ga arziki a gurinsa amma shi bar shi ci, ya auri wancan shashashar ya sarki wancan. Ga kwaɗayi amma fa na mata, mashiyin tarbiya ga 'ya'yan shi wayo. Mai aure saki,
Alhaji, ni gefen Swiss lace da cutlass nake so.
mai aure saki.
Duk abin da kike so ki ba.
Sannan sai mu je wurin gwal.
Kai wayo Allah, akwatin madaran muke ma nan gwal ne.
Alhaji, ka san me?
Ai na kai ko?
Eh ƙwarai kuwa.
Na isa ne.
Wallahi kin isa.
Dan ni ce ta gaban mota.
Har ta gaban mota duk ko biyu ni fa duk duniya ba ya kuni yanzu.
Alhaji?
Eh?
So nake mu tafi saboda ka san ni gwalagwalan ma na fi son irin set haka kamar 10 saboda yanayin shiga biki.
Eh ƙwarai kuwa. Ke akwatin lu'u-lu'u zan miki.
Ai ka san na fi so wancan ka.
A ƙwarai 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 da ku kwasa.
To, lissafi 800,000.
Eh, waye haka?
Eh?
Waye haka kuma?
800,000.
Eh to. Ai na sani ai. Ai mu ba.
To, sako ɗinka.
Eh.
Kai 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 kai! Wanne irin yara ne ku daga baku abinci ku kuna mana hayaniya a cikin gida? Wanne irin almajirai ne ku? Kun ga ku kwashe abincin ku tafi can waje ku je ku ci.
Mu ba almajirai ba ne ba, mu 'yan gida ne.
Yan gida?
Kai, gaskiya yaro ya gaya miki. Ba almajirai ba ne su, 'ya'yan gidan nan ne.
Eh? Kuma kina nufin duk ke kika haife su?
A wane ni? Ai ba ni na haife su ba. Waɗannan daga cikin kashi 10 ba su kai kashi 1 ba ma.
Hmm?
Akwai mata, akwai manyan samari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai,
Kai haba. Haba.
A'a. Ina honorable?
Wannan rumbun yana can ya sami mai abinci ya yada fakin.
Shi dai ko ina aka je sai ci ba shi da haƙuri.
Wallahi, a ni ma yanzu za ku daɗa yin haƙuri da ni don wallahi zama zan. Sai na huta, bismillahi.
Kai, wa ka baki da gata wai?
Ko kai ban gaya maka duk abin da za mu yi da kai kar ka kuma ce mun kai ba. So nawa ina gaya maka. To wallahi wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Duk da ka ƙara buɗe baki ka ce min kai ba ke ba, ka ƙara rage min daraja ka zabge min mutunci a idon duniya, idan ba sai dai ka je rididibba na rufe ka da duka shegiya nake. Wa onoki bo. Wallahi.
Da Allah ku rufe min baki. Me yasa kuke irin wannan abun haka ne? Kai wa'annan yara ni ba taba ganin irin ku ba, Allah dai ya shirye ku.
Amin da gaske kike, amma shiri ni a shirye nake tsaf yadda kika ga carbi macas ba.
Da ba da gaske nake yi ba, za ka yi min rashin kunya da fitsara da ka saba.
Das wata matan tayarwa bari yar makaɗa.
Da Allah ka saurara mana. Ni fa in shekara 100 zai ana neman mutumin nan, wallahi duk inda mahaifin nan namu yake sai mun nemo shi. In tsinke ma wuya da wannan addattawa wallahi.
Ku masu ƙarfi. Ni kwa mai rauni ce, babu kira babu uban da zai ci gawayi. Billahi lazi.
Kana namiji?
Ni kwa mai rauni ce, wallahi in na ga abu wahala za ta yi wahala, nan zan yada branch sai in ƙara kasa teburin doya ta billahi lazi. Kwa je ku dawo ku same ni.
Salamu alaikum.
Kai ya dai ana kana kallon mutane sama da ƙasa.
Kai ba za ka kalla a sama sai dai a ƙasa.
Ban gane ba zan kalla a sama ba sai dai a ƙasa. Eh, a yaya ka kalle ni yanzu?
Shikenan ka burge ni ka bashi amsa daidai da shi.
Allah malam ka raina mana hankali don muna tambaya ma.
To a yi haƙuri, me ke tafa da ku?
Yau kwanan mu uku kenan muna neman wani bawan Allah.
Kamar ya kamanninsa suke?
Kai yaya ne? Me kake nema?
Wasa nake yi.
Ka fa ka fara yan bincike-binciken nan da yan ɗauke-ɗauke.
Yan wasa dai nake yi.
Ya na ga kin yi shiru Abida.
Wallahi yaya na yi da na sanin auren baba wannan. Shi yake nake ta tunani a raina. Saboda ina tunanin halin da zan je in shiga na zawarci. Wannan wani irin rayuwa ne, mutum baka da wani sana'a baka da aiki sai auri saki. Ka aura ka saka.
Ya magana zawarci kuma ga ki da igiya aure ga. Babu kyau ki daina wannan kalmar. Allah ya halatta saki, amma fa baya son shi. Mu nan da kika gama har muka kai shekara ta 32 da aurensa, amma haƙuri nake da kau da kai. Ba kalan macen da ban gani ba a tsakar gidan nan. Kowace ta zo ta gama fi'ilinta ta haihu mai haihuwa, mai bari ta yi, mai goyon ciki ta rena ta fita. Ina zaune ina kallo.
Wallahi ya ni ma yaudara ta yayi da 'yan kuɗinsa na biye wa san zuciya irin nawa da kwaɗayi na ɗan adam.
Ki lallaba shi in kika kwantar da kai. Butsatsa ne. Amma in kika san kanshi sai a zauna lafiya. Ni yanzu shekaran mu nawa? Shekara 32 wasa ne?
Dama ai ƙarshen maci amana ai nadama ce.
Kamar yaya? Ban gane nadama ba.
Nadama ce mana.
Ai nan zaki dawo. Da kin mai da hankalinki ma kin haƙura kin daina ɓata ranki akan babawo. Wallahi ki daina kishi. Dan in kin yi kishi akan babawo kin ɓata akan ki lokaci. Ni kin ga ina kishi akan sa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Ko ba mutane a gidan ne?
Har da wasu ƙananan halittu ga su nan. Allah da iko yake wani ya waɗi.
Nan ne gidan su Babawo Arkomi?
Eh, nan ne gidan su Babawo.
To ni matarsa ce. Wa'annan kuma 'ya'yansa ne na kawo masa.
Da gaske.
Amma neman uba har da sanda har da madoki?
Babu abin da ya shafe ki da addarsa ko ba addarsa, gidan ubansu ne na kawo
Naki kowa da kalar zubinsa.
Kwarai da gaske.
Baiwar Allah ya haƙuri. Ai da kin tsaya daga ƙofar gida in ya zo sai ku kashe magana ku a
Caɓi.
Wannan kuma mata maza ne, namiji ne kuma.
Ke bariki da iskanci zalla babu inda ban wuce ki ba, warwara zan miki.
To Allah ya sawai.
Auri saki.
Alaikum.
Mai auri saki. Gashi uban ƙarya bai san adadin
Wani kullin ne kuma ya warwara.
Eh.
Ai matsowa za ka yi.
Ai na matso.
Nan za ka zo ka zauna, baki kai.
Ina?
A nan gidan. Baka gane ta ba?
Mai aure saki.
Ita wannan?
Baka gane ni ba?
Ah! Zainabu Abid tagwayen suna.
Na'am.
Ga kuma tagwayen 'ya'ya.
Tagwayen 'ya'ya kuma? Su waye wa'annan?
‘Ya'yanka ne da ka tafi ka banni da su.
Yanzu nan duke kenan ma ɗana ne?
Ɗanka ne mana.
Shi kuma wannan ɗan firid ɗin shi ma ɗana ne wai?
To ai shi ne babban ɗan naka.
Ka manta ga kalolinsa a cikin gida.
Allah sarki, to shi kuma wannan da na gashi da adda gangi za a gidan komi.
Ai jira kawai nake a nuna mun kai tsige ma kai.
A yaro, ina uban naka kuma ina uban naka.
Ni kuma da kaƙi ka sako da ni, wataƙila ko kashi na maka a gado ko?
Eh. A yaro, a shi ma wannan mata wata shi ma ɗana ne?
Ko tas, ko me za ka faɗa? Ka faɗa daidai nake da kai, kuma ban gama gaskata kai ubana ba ne ko ba ubana ba, sai in tashi in maka rashin arziki da tijara. Yanzu yanzu nan.
La ha ilaha illa.
Yaro, ina uban naka?
Ayu a ƙauye ba?
Allah sarki, to.
Yanzu kana nufin duk yawan tarin yaran da suke cikin gidan nan, hawa innan ma kai ka haife su?
Ai yara ne. Eh, arziki kenan.
Au, wai yaya dama ke ba ke bace matarsa ta fari?
Yau ga zahiri kina gani? Kina ganin mace bakin cikin namiji ya sa ta tsofe ƙarfi da ya.
Ki wannan Allah miki albarka. Ga miki. Akan wankan tsarki ko muka rabu.
Wankan tsarki.
Eh, ne wata duka na sake ta. Za ta yi min hauka wani buni buni wankan tsarki nace sai an dura miki ashar. Me wani wankan tsarki? Ni ba san shi ba.
Mai gida.
Eh?
Ashe kenan ka ce biri boko miki.
Me buri buku?
Au, a haka wasu tuna wasu ba'ina baka san maganar wankan tsarki ba?
Da karatun jiya ne wannan.
Na yau fa.
Karatun jiya ne wannan kike yi.
To mu a wani hurumi muke kenan yanzu zama da kai? Ikon Allah. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai gida, tsaya ka ji fa.
Ye? Eh.
In ka shiga ban ɗakin kawai watsa ruwan kake ka fito?
Ni ban yunwa nake ji.
Yunwa? Ku ɗauko masa abinci na.
A'a, ai abincinka ba zai ishe shi ba. Saboda wannan tukunyarsa daban ake girka mar.
Iye?
Na mutum uku ma ya masa kaɗan.
Yawwa.
Iye?
Tas.
Tukunyarsa daban ake girka masa, gashi nan haka nake fama da shi.
A nan gidan? A to wannan sai dai gwamnati.
Wannan riƙen sa sai federal government.
Wallahi rukun wannan sai dai fitar gamma. Ba a nan gidan ba.
Ka ga dattijo. Maganar wankan tsarki muke.
Eh.
In ka shiga ban ɗakin kawai watsa ruwan kake ka fito?
Kar ni wanka wuce in shiga ban ɗaki da gandar na sabulu murka shi a jikina in fito fes in yi waje akan wankan tsarki ne mutu dukan tsiya.
Ai in mutum junansa auri saki, wallahi haka zai ta gani.
Eh? Me ka ce? Ka tsallako nan.
Na ƙi in zo in zauna ɗin.
Haba mai gida. Ka tsallako sai mu ji da gaiba ko da aure in ka.
Ga gaiba na a hannun wannan ɗan dabar adda gamɓariya.
Ba za ka tsallako ba?
Na ƙi in tsallako.
Abuna na zo nema.
Laya.
Kana na zo nema, kana na ɓoye a ciki.
Ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Ba abin da nai. Kana na zo duba hajiya, ba abin da nai. Ba ɓarawo ba ne ni, kana na zo ɗauka. Ba ba haka ba ne baba.
Shi ne wai.
Baba ba haka ba ne baba, kana na zo ɗauka baba.
Me kai mata, me kai mata?
Ba abin da nai.
Wai sai wallahi ƙarya shi ne.
Ba abin da nai mata baba. Kana na ɗauka baba. Baba ba haka ba ne baba.
Kai.
Baba kana na manta baba.
Iyalin nawa,
Ƙwarai kuwa, ka manta
A'a baba.
Ƙarya ne.
kanka.
A'a baba, kana na manta baba.
iyalin nawa, za ka hakewa.
Wallahi ƙarya ne.
Kana na manta baba, kayan wanki na baba.
Da ka ji dukan yaro.
Wayo Allah baba. Wayo baba. Wayo baba, wayo baba.
Amma dai kai
Wayo baba, wayo wayo Allah. Wayo.
Da wannan uban daren me zai kaka guri na?
Cikin dare ya zo. Wai.
bari da ƙarasawa. Bari da ƙarasawa saboda gori. San mu kishiyoyi da gori, ki daina ƙarasawa.
Illallah, Muhammadu Rasulullahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba bawa kai haƙuri. Masifin sun yi yawa.
Allah ya kyauta.
To ni dai sai da saƙon ku.
Ba ya sani ma ko da sanar ta mutu.
Ni da zan sami inda ake sai da mamlin bera shi ne zan siyo in sha kama guda 46.
A ƙofan Wambai gobe da sassafe zan siyo ma.
Ana sai da awon bai.
A wasu wannan bera?
Eh.
Ba zai yi wallahi. Billahi azim ba zai yi ba. Ai ba hauka ake ba. Wallahi ba zai yi ba. Hauka ake yi. In ajiye kuɗi a sace.
Haba dan Allah da Annabi babawo. Shekaran mu nawa da kai da ban maka sata ba sai yanzu.
Ban gane shekara mu nawa ba. Ko daga kome da ba kore ki ne mu sannan kuma ki zo ki ce kuma za ki daga dawa kuma za ki fara masata. Kin an koyo saka mugun dare. Ye? Ku kuma wallahi in ba ku yi magana ba yanzu nan zan haɗa ku gaba ɗaya mu kuɗin goro.
Ban ma ga kuɗin ba bare kuma in ɗauka.
To balantana kuma ni da yau ma ba ɗaki na kake ba, sai dai ko ka bincike ta.
Lokacin da ki wuya ku faɗa ɗaki nake ki satar shi da wara zaki hawara ɓarauniyar banza ɓarauniyar wofi.
An tara mata irin haka da 'ya'ya fal gida, ai dole a riƙa ɗauki ɗaiɗai.
In za a shekara 10 ana neman su ba za a same su ba saboda ni na ɗebe su.
Auto to kenan kai ne ɓaran kenan ko?
Ni ne eh.
Kai ne ɓaran ko? To idan ubanka daga Gombe ya zo zan maganin ka a gidan nan.
Ina kwa da kwakiya.
Kwakiya bi danga zan maganin ka yanzu nan. Yaro kenan.
An tsinke ma wuya wallahi. Kuɗin ka ni na ɗauka.
Allah sarki.
Kuma da na ɗauki kuɗin saboda na ga tun zuwa na gidan nan yaran gidan nan kan ba mai zuwa makaranta a cikinsu.
Allah sarki.
Saboda haka kuɗin kan na ɗauka an je na sa su a makaranta, na biya musu kuɗin makaranta kuma na ɗinka musu kayan makaranta. Saboda haka wannan magana kuɗin a daina ta.
Allah sarki ba wani abu wallahi.
Gaba da gabanta kenan wai aljani ya taka wuta, gaskiya ta fara fitowa.
Wallahi.
Kai da uban naka kake yi haka kana?
Ke ma sai in gyara miki zama yanzu nan.
Ke na roki. Ba na ba ne ba ne fishi ba. Ah, ba tashe ba ne, tashe ne ko na ba
Kaɗan ma ka gani ai. San da zuwa, san da zuwa, barka da zuwa.
Sannu Saude, duk kuna lafiya?
Ya hanya, lafiya ƙalau.
Alhamdulillah, ya yaran duk lafiya?
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Duk kuna nan ƙalau? Masha Allah.
Ya kika bar gida?
Wallahi kowa lafiya ƙalau.
To yayi kyau.
Kowa lafiya ƙalau.
Sannu.
Yawwa. Wallahi hankali na ne ba a kwance ba, nace sai na zo na ga yaran nan an yi musu aure har sun tare, ban zo na ga inda suke ba.
Allah sarki. Allah sarki.
Shine nace bari na zo domin in ga inda suke.
Ba komai wallahi, ba komai.
Eh, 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 eh.
Wannan ai yi wa kai ne.
Gaskiya ne.
Ba komai, yara kowa na ɗakin shi lafiya ƙalau, babu wani abu.
To Allah ya saka miki da alheri. Na gode, na gode, na gode.
Amin, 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 amin. Wannan ai yi wa kai ne.
Allah ya saka da alheri.
Yi wa kai ne, ai ɗa ba na mutum ɗaya ba ne, na kowa da kowa ne.
Na gode.
Ina gajiya, sannu da zuwa.
Lafiya ƙalau Abida.
Na'am.
Kina lafiya? Ya gida?
Lafiya lau. Lafiya lau mama.
Ya mai gidan naki?
Lafiyan shi ƙalau.
Masha Allah.
Shi ma ya fita bai dawo ba.
To Allah ya dawo da shi lafiya. Ai na yi tunanin ko kin yi fushi da ni da ban zo na ganki ba.
Haba Umma, ya zan yi na yi fushi da ke?
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kin ji ko?
Ba komai Umma.
Shine nace yanzu bari in zo in ganki.
Ba komai Umma, na ji daɗi sosai.
Tunda kina lafiya. To ai, sannu fa. Sannu, sannu.
San da zuwa.
Yawwa, sannu fa. Kina lafiya?
Ya mutanen gidan.
Lafiya ƙalau. Sannunku. Ya yaran da suna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Umma, ya mutanen gidan?
Wallahi kowa lafiya ƙalau.
Sannu Umma.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Umma, kin ga ai mai gidan ma yanzu gashi ya shigo.
Sannu ku dai. Sannu ku dai.
San da zuwa.
Yawa ina gajiya? Lafiya lau. An ce buhun shinkafa ya ƙare ko?
Eh, kayan abinci ya ƙare.
Wannan ne mai gidan naki?
Eh, Umma shi ne. Shi ne.
Yaya ajiye ka yi tafiya ka je ka kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
San da zuwa.
Yawa, yawa.
Umma lafiya. Gawa ba kuwa muka yi.
To ai wannan mahaifinki ne fa.
Wace ce wannan?
Tun wanda fa ya yi min cikinki a dutse fa ya gudu ya bar shi, tun ban ƙara ganin sa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Na lafiya dai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Janga'u. Makaranci ta hiya bakin salihina.
Lafiya.
Kawai ni ka dawo min da babata.
Kai kuma matsala kake nan babanka.
Eh, to kike malata ne.
Yanzu baiwa Allah. Baki tun da kin san haka tun tana kankanuwa baki damun da ita ba.
To a ina zan ganka balantana in kawo maka yaka ka gudu ka bani.
Ina faɗa. Kin sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ko ni nan ba zan iya zama da kai.
Ikon Allah. Ban taɓa tunanin zan sake haɗuwa da Babawo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni wannan abin yana daure muka yana bani mamaki.
Dama duk mai aure sake dole yana tare da irin wannan da na sanin wata rana.
Wallahi na yi da na sanin auren Babawo a rayuwata. Ya cuce ni.
Gaskiya ni ba zan koma gidan shi ba har abada. Ba ni ba shi.
To, Abida, Allah ya muku albarka.
Amin.
Ko umarni kuka bi. Mu ma kuma abin da muka yi har ga shari'a ba mu yi laifi ba, tunda magana ce ta aure. Da ke da Atine haɗa ku auri mutum guda a shari'ance ba laifi ba ne, tunda ba ciki ɗaya kuka fito ba. Amma dai wannan abu da shi yayi wa kansa, ya kuma rage nashi. Ba ga shi nan ba yanzu ya tara wa kansa duniya, dan wayannan 'ya'yan da suke gaban sa ai duniya ce. Allah ya sauke.
Amin.
Wato an gaba ta malam. Ni wallahi kunya kama nake ji haɗa ido da kai saboda abubuwan da ka dinga yi min ashe ya ƙauna ce. Dan Allah dan Annabi an gaba ta malam. A yaƙuri. Irin shaɓalar da na aikata a duniya ni yanzu. Gaskiya na yi nadama. Na yi nadama. Fata na Allah ya fi min abin da na aikata. An gaba ta malam.
Malam Ibrahim.
An gaba ta malam.
Ainihin sunan Malam Ibrahim. Amma aka canja daga Malam Ibrahim aka mai da shi Babawo saboda ana buƙatar za a sheƙi aya. A irin wannan abin da isa same ka wani abu ne da dama can mun daɗe muna gaya maka shi. Ko da yake a wancan zamanin da muke gaya maka, shedan ya riga ya kafa ƙahonsa a cikin kunnenka, ba za ka ji abin da muke faɗa ba. Amma irin wannan abin da isa same ka na nadama, na kaico, shine abin da zai samu dukkanin mutumin da ya aikata hali irin naka. Wannan dole ne. Babu yadda za a yi barewa ta yi gudu ɗanta ya rarrafe. Kuma duniyar da kake gani juyi juyi ce. Kamata dinu ta danu.
An gaba ta malam, wato shi wannan bayani ni dai abin da nake fata wuri za a yi kar a duhuna baya. Irin shaɓalar dai da na aikata yanzu tsakanin da Ubangiji ne shi nake neman wace hanya yanzu zan bi kuma Allah ya fi min wannan katobara da na yi a duniya.
Hanyoyin da za ka bi guda uku ne, ko kuma in ce guda biyu.
Allah gaba ta malam.
Da farko, tuba za ka yi tsakaninka da Ubangijinka, ka ɗau hanyar tuba, ka kyautata mu'amalarka da 'yan uwanka na nesa. Duk zumuncin da ka lalata, duk zumuncin da ka yanke saboda mu'amalarka, to ka koma ka sadar da shi. Ka kula da iyalinka na aure, in ma guda huɗu ne ko uku ne ko biyu ne ko kwaɗe ce. ‘Ya'yanka kuma da Allah ya baka, wajibinka ne kamar inda nake gaya maka a baya, ka kula da tarbiyyarsu, ka ci da su, ka shayar da su halaka. In ba kai haka ba, to ranar gobe alkiyama Allah Ubangiji zai tsiye ka. In baka kula da wannan kiwon ba, babu makawa sai ka shiga cikin wutarsa.
To ai an gaba ta malam, matan nawa ma duk babu su yanzu, kwa ɗaya kawai ta rage dai ta dai wacce ta uwar gidan dai ce ita yanzu ita ce dama ta rage. Ita ta wannan ta ƙarshe da na saka dama ita akan wankan tsarki muka faɗa da ita. Motsi kaɗan wankan tsarki, ni wankan tsarki zan yi. Ne mata mugun duka na sake ta, kaji abin da ya raba mu da ita.
Da an sani ma ba isa ki.
Na ce wankan tsarki, me wankan tsarki? Ki dame da wani wankan tsarki. Tun ina yaro ni ban san wani wankan tsarki ba. Tsarki wankan tsarki me? Ha?
To ai Malam Ibrahim a gani na, ai da ma ba a sake ta bin don wannan matsalar.
Yanzu ma kuma tun da ka samu saiti, ai wajibi mu zo mu zauna karatu dan a san ya ma wankan tsarkin yake.
Alƙawta mana ko wani abu kuma wankan tsarki kuma daban?
A'a ko sosai kuwa. Sosai kuwa. Ai babu yadda za a yi mutum ya shiga ɗakin iyalansa ya fito ba tare da ya yi wankan tsarki ba. In ko ba wannan wankan tsarkin ba, duk fasallar da aka bata ba.
To alƙawta mana wai mai wankan tsarki ne?
Wankan tsarki janaba ce.
Auto.
Ai wajibinka ne idan har mutum ya shiga ɗakin iyalinsa ya fito, to wajibinsa ne sai ya yi wanka.
Au dama alƙawta mana akwai wani wanka da ake kafin a shiga cikin ɗakin iyali?
Ba ana nufin wai in ka za ka shiga ne za ka yi wanka ba. A'a, bayan in an shiga an yi mu'amala ta aure tsakanin miji da mata, wajibi ne sai an yi wanka.
Alƙawta mana yau mu da muka saba tun muna yara za a fesa wanka da sabulu, a fesa turare, kuma wani wankan tsarki kuma za a da.
Amma na Ibrahim, wankan nan wajibi ne.
To shi wankan Ita janaba, to alƙawta mana ita janabar riga ce ake tsallake.
janaba.
Ya riga ce ake sawa ko yadi ne ake sai da shi mutum ya tanadi?
Allah tabaraka wa ta'ala shi ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki. Ya ce fa'iza kuntum junuban faɗahharu. Idan kuka samu janaba ku yi tsarki, ma'ana ku yi wanka. Don haka wankan nan wajibi.
To algaba ta malam, a dai haƙuri zan zo.
To shikenan. To shikenan, ba laifi.
Eh, na gode Allah saka.
Eh, ba kuma ni na yafe, wallahi Allah na yafe.
Na gode to madalla. A ya kuma haka? Ya
Gida zan tafi.
gida kuma?
Ƙwarai kuwa.
Amma dai baki gaya min ba ko?
Ta yi wannan tafiyar ba irin sauran waɗancan tafiyar ba ne.
I.
Bai kamata ma a ce na gaya maka ba.
Me ban gane ba irin wancan tafiyar ba ce.
Eh, wanda na saba zuwa gida na dawo ba, kaga shine ya kamata na gaya maka, amma wannan idan na tafi ai ba zan dawo ba. Kaga ko ba shi da amfani gaya maka kenan. Gaskiya abin da kake a cikin gidan nan yayi yawa. Abin kunya bayan wancan sai wannan, bayan wannan sai wancan. Ba zan iya ba gaskiya.
Labre. Labre. Labre du. Labre.
Baba, a dafa mana abinci.
Abinci? Ai ba sai an dafa muku ba. Ku ɗauko cokali ku fara ta kaina.
Gaskiya mu yunwa muke ji.
Kai. Kai. Ni dai wato wannan rayuwa ba ta yi mun daɗi ba wallahi tallahi. Haka kurin wannan abun ya ja mun ɓacin rai wallahi. Haka kurin wallahi dama ce ko wannan abun wallahi wallahi al'azim wallahi tallahi.
Mai aure saki babu ilimi wurin shi. Mai aure saki babu nutsuwa wurin shi. Ka auri wancan kuma kai ka saki wancan.